Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya da Jamhuriyar Benin a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka. Za mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske mu ga rawar da jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya suka taka. Kazalika za mu dangana nahiyar Turai domin duba abubuwan da suke faruwa a daidai wannan lokaci, musamman sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wanda da alama ƙungiyar ta fara mai da hankali tare da yunƙurin yin abin da magoya bayan ƙungiyar suke ikirarin so a musu, musamman a 'yan kwanakin baya bayan nan. Za mu dubi bayanai daga sansanin ƙungiyar ta Arsenal har ma da raunin ɗan wasa Benjamin White da Declan Rice duka na ƙungiyar ta Arsenal. Za mu dubi bayanai daga sansanin Chelsea kan mai tsaron raga Robert Sanchez, wanda tabbas yana kan wuta a halin yanzu. Yayin da a gefe guda akwai bayanai da suke fitowa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool dangane da mai horaswa Arne Slot da yunƙurinsa na inganta wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Sansanin Manchester United, mai horas da 'yan wasan ƙasar Argentina Lionel Scaloni ya yi magana dangane da ɗan wasa Lisandro Martinez. Za mu dubi waɗannan jawabai tare da ranar da ake sa ran Joe Ruben Amorim zai horas da 'yan wasa karo na farko a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Kazalika a sansanin City za mu ji furcin mai horas da 'yan wasan ƙasar Ingila Lee Carsley dangane da tawagar mai horaswa Pep Guardiola, musamman ɗan wasansa Jack Grealish, wanda tabbas Lee Carsley ya mai da martani wa mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Birnin Barcelona, kalamar ɗan wasa Dani Olmo tare da bayanai kan ɗan wasa Ferran Torres da kuma Ansu Fati duka na ƙungiyar. A birnin Madrid akwai bayanai kan David Alaba, Alphonso Davies, Xabi Alonso da ma Florian Wirtz duka a cikin sansanin ƙungiyar, har ma da Aymeric Laporte da ɗan wasa Joshua Kimmich na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Duka muna ɗauke da bayanai a kansu. Har sansanin PSG akwai bayanai kan raunukan 'yan wasa Lucas Hernandez tare da Fabian Ruiz na ƙungiyar, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Duka za mu dubi waɗannan bayanai insha Allahu dangane da wato abubuwa da muke ɗauke da su kenan akan teburin mu a daidai wannan lokaci. Amma kafin sannan dole ne mu mika saƙon godiya mutane daga sassa daban-daban. Dan ka san wannan faifan bidiyon da na wallafa, na ga maka wannan ban taɓa yin faifan bidiyon da na yi gwagwarmaya wajen haɗa shi ba irin wannan. Insha Allahu tun ƙarfe 3 na yamma nake haɗa wannan faifan bidiyon, da yardan Allah har ƙarfe 8 kafin na gama na saka shi. Kuma aikinsa kawai nake shi kaɗai na ƙoƙarin haɗa gabas da yamma, kudu da arewa duka saboda faifan bidiyon ya sauka. Billahi lazi. Ai da na gama faifan bidiyon ni kaina ina zaune nace gaskiya ba zan iya yin wannan aikin duk sati ba. In nace ma zan iya, ƙarya nake. Akwai wanda daga ina saka faifan bidiyon ya ce gaskiya wannan faifan bidiyon ma sai ya fi ƙarfin kawo labarai wala. A zuciya na nace wallahi tallahi. Na ga maka an yi gwagwarmaya, an yi tashi faɗi. Eh, an yi gwagwarmaya ƙwarai ƙwarai da gaske, amma waɗanda suka taka rawa kuma suke ci gaba da taka rawa a wannan shafi suka kasance a cikin wannan faifan bidiyo, tabbas sun ci gaba da taka rawa ƙwarai da gaske. Saboda Saje Fulka na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya ce a'a, ba zai yi ba gaskiya. Ya kamata in je in samu ruwa mai sanyi in sha. Nake masa to na gode. Eh, ƙwarai da gaske na je na nemi ruwa mai sanyi na kurɓa kuma na jiƙa makogoro na ya samu yayi sanyi, shi yasa kaga na dawo ba yanzu na hau kan mataki shirya wani sabon faifan bidiyo a wannan mataki. A gefe guda akwai wato Muhammad Mu'az Zamba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda shi ma sakonsa ya iso. Shi tun kafin a je bai ma kalli faifan bidiyon bai ce a'a, ba za a yi haka ba. Eh, ko na minti guda ba za a yi haka ba. Nace masa to shikenan, kai ka kai abin da ya dace ƙwarai ku da gaske. Nace masa to mu je zuwa kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Sosai ma kuwa shi ma Alhaji Adamu Hotoro da ke jihar Kano tabbas da ya ga wannan faifan bidiyo ya gane cewar lokaci yayi da ya kamata ya turo sako, kuma saƙon ka shigo, muna godiya 100% a wannan mataki. A gefe guda akwai Yazidu na ƙungiyar ta Barcelona, shi ma wanda ya ci gaba da taka rawa, ya ci gaba da turo saƙonni daga sassa daban-daban, ya ci gaba da ba da ƙwarin gwiwa domin ganin cewa an ci gaba da mai da hankali akan kungiyarsa ta Barcelona, ana ka bayanai daga sassa daban-daban a wannan mataki. Muna godiya da rawar da kuka taka gabaki ɗaya a wannan mataki, har ma da Ahmad na Barcelona daga ƙasar Algeria. Shi ma da kansa ya ce a radon Allah na cancanci yabo ƙwarai da gaske. Nace masa ka bari, gwagwarmayar da aka sha ƙwarai gwagwarmaya ne. Eh, Alhaji Aliyu Sale Mahuta da ke jihar Kaduna ne yake ga mutanen Gombe ba. Yake ce mun wai yanda ka san a VOA. Nace masa ka bari, ai ni kaina na san na gwagwarmayar da ya kamata a ce wannan faifan bidiyo ya ɗauki hankali ya kada ma. An sai da rai ne kuma dan a samu suna, kuma an samu. Ka san dama haka abin yake. Billahi lazi. Eh, sosai, amma dai ina ga sai na zauna na yi dogon nazari akan yadda za a kan wannan faifan bidiyo, dan gaskiya akwai rikici. Maganar gaskiya na ga maka akwai gagarumin rikici. Ko Ibrahim Dawakin da ka da kira na ce masa a rado akwai rikici. Ni na san me na gani kuma na san me ya faru.
Kuma kar ka manta ba fa ranar da na faifan bidiyon da an kwana biyar na ƙoƙarin haɗa shi, kawai ni ban zauna na mai da hankali a kansa ba ne sai a wannan dare, kuma Allah ya taimake ni na kammala komai kai tsaye cikin kwanciyar hankali kuma ba tare da ɓata lokaci ba. Eh, duk da an ɓata da ƙarfe 3 kan zuwa ƙarfe 7 ko 8 an sha wuya, amma dai alhamdulillah tun da ya sauka kan magana ya riga da ya ƙare. Kai, mu ajiye waɗannan bayanai a wannan mataki, dole mu ajiye bayanin wannan faifan bidiyon gaskiya. Dole mu ajiye shi, mu dubi bayanai da suke fitowa daga sansanin jerin kungiyoyi daga sassa daban-daban, musamman ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya, wanda tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya ƙungiya ne da a wannan mataki ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamhuriyar Benin, kuma a wannan wasa ba abin da muke tsammani ƙwarai da gaske ba shi ba ne faru, saboda tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya gwagwarmaya suka yi na wato tunkaran wannan karawa, inda a wasan suka fuskanci matuƙar ƙalubale a daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamhuriyar Benin ta zo da shirinta na musamman domin ganin cewa ta taka birki wannan ƙungiya ta Super Eagles ta Najeriya. Ka san me? Ni dai in maganar gaskiya za a yi mako sai na fi jinjina wa ƙasar Jamhuriyar Benin akan Super Eagles ta Najeriya. In dai har maganar gaskiya za a yi. Saboda Jamhuriyar Benin sun fito wannan wasa da wani shiri da suke da shi na musamman. Sun nuna cewar mai horaswa Gernot Rohr ya shirya su da kyau. Sun nuna cewar ƙwallo suka fito bugawa kuma tare gida suka zo, kuma sun tare wannan gidan nasa da kyau kuma ta hanyar da ya dace. Domin ganin cewar a ƙarshe dai duka sun kare mutuncin ƙungiyarsu ta Jamhuriyar Benin, kuma Super Eagles ta Najeriya bata musu wulaƙanci ba. Shine abin da suka je wannan wasa a niyyarsu kenan, kuma shine abin da suka yi a wannan karawa ga baki ɗaya da ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya. Na ga maka, a radon Allah sun ba wuya. Wuya na gani in faɗa mako, wuya na ƙwarai da gaske shine abin da suka ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya. Kuma mai horaswan dama shi da sa kasan ya riga da ya san ba. Gernot Rohr ya san Super Eagles ta Najeriya, ya horas da ita tun daga shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2019 ne ko 20 in ba kuskure nake ba. To kaga a wannan lokaci duk 'yan wasan namu kuma su ne, kuma su suka da suke buga wannan wasa. Wallahi ya shirya tawagansa ta hanyar da ya dace, sun taka birki wa Ademola Lookman, sun taka birki wa Victor Osimhen, duka na ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya. Abin ya burge ni. Dan gaske a wannan kara in ka cire ƙwallon da Osimhen ya zira, shikenan abin da za mu iya gani mu ce ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya ta aikata mai kyau. Saboda me? Tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Jamhuriyar Benin sun tare mu ta hanyar da ya dace, sun kuma taka rawa a matakin da ya dace. Ku dakata. Akwai Babangida Dida na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda tabbas ya ce mutane 'yan bindiga sun dame su a yankin su. Kwarai ku da gaske, ya ce ƙwarai da gaske suna cikin tashin hankali a wannan mataki, suna addu'a ko in ce suna roƙon a taya su da addu'a a wannan wato ɓangare nasu. Muna addu'a Allah ya kawo muku sauƙi Babangida Dida ƙwarai da gaske a wannan mataki. Abubuwan sai a hankali kam tabbas, amma muna addu'a Allah ya kawo muku sauƙi a wannan yanki, Allah kuma ya tabbatar muku da zaman lafiya, shine addu'ar mu kawai a wannan mataki. Shi ma a waisu na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City na ƙasar Libya tabbas ya zo da bayanin sa na cewa akwai ɗaya daga cikin ƴan uwansa wanda aka yi garkuwa da su a yankin ƙasar Libya, shi ma yana roƙon mutane su taya shi da addu'a dangane da wannan ƙalubale da ɗan uwana sai yake fuskanta, domin ganin cewa Allah ya kuɓutar da su daga hannun waɗannan muggan mutane. Domin addu'a wai su Allah ya kuɓutar da su, Allah kuma ya fito da su da lafiyarsu da kwanciyar hankalinsu, shine addu'a mu a wannan mataki ƙwarai da gaske. Sosai ma kuwa. To mu koma wannan kara da Super Eagles ta Najeriya ta yi da ƙasar Jamhuriyar Benin. Ka san menene sunansa, Ishaqa wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire ya zo yana korafi, ne masa kai haƙuri. Eh, kana cikin jerin mutane na gaba insha Allah. Ina da lissafi na wanda yana nan sosai ma kuwa, yana nan wannan lissafin, amma kafin a sake bidiyon ne sai na nazari akan rayuwa na gaba ɗaya. Ba wai ma a sai har da rayuwa na sai na nazari akan billahi lissafa. Amma tawagar ƙasar Jamhuriyar Benin, ka san kafin a shiga wannan wasa ba, Super Eagles ta riga ta samu tabbacin cewa tikitin ta yana hannunta. Dan wasan da aka fafata tsakanin ƙasar Rwanda da ƙasar Libya shine tabbatar da cewa Super Eagles ta samu wannan tikiti nata kai tsaye na shiga wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Amma ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamhuriyar Benin, in ka ga da suka tare gida, zaka rantsi da Allah ka ce su ne suka zo neman canjin su a wannan kara. Sun tare gidansu da kyau. Sun hana Najeriya samun wani dama mai kyau na zira ƙwallo. Kuma kamar da na faɗa, sun hana 'yan wasan mu na gaba, musamman ɗan wasa Ademola Lookman da Victor Osimhen, ganin ƙwallo ko su taka wata rawa na musamman a cikin wannan kara da suka yi da ƙungiyar. Kaga Alex Iwobi ya kamata ya san me ke ciki, in zai mana ƙwallo mana ƙwallo, in ba zai mana ƙwallo ba kuma kawai ya je. Mun gode. Yawwa, haka ya an ajiye su Fisayo Dele Bashiru a benci wanda ya kamata a ce sun buga wannan wasa, amma malam Alex Iwobi kawai ya shiga mana maɗan da ya saba kawai, bai wani ƙoƙarin kirki a cikin wannan kara ba. To lamarin Super Eagles din ne sai godiya kawai. Amma ya kamata idan muka da birnin Uyo ta jihar Akwa Ibom mu yi biki a wasan mu na ƙarshe akan ƙasar Rwanda nan. Mu yi biki a cashe kuma mu casa su. Shine kawai abin da ya kamata. Kawai in ba haka ba gaskiya akwai matsala.
Sosai ma kuwa, kawai mu yi biki a kansu, ya zama da cewa mun karkare wasannin shekara ta 2024 a gida cikin kwanciyar hankali tare da nasara, a yi biki a ji daɗi a kuma tafi gida cikin annashuwa. Shine kawai fatanmu a karawan da Super Eagles za ta yi da ƙasar Rwanda, wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya na ƙarshe ko na nahiyar Afirka na ƙarshe wanda zai gudana a watan Disambar shekara ta 2025 a ƙasar Morocco. Idan ka dubi lissafin yadda yake. Ka san me, Sani na kowa da shi da Dogo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona su ne suka zo suna gaya min idan ban yi magana akan ƙasar Nijar ba sai an mun tashin hankali, sai an ci tara na, sai an yi wa. Nace to shikenan, ku kwantar da hankalinku. Wai kullum ina nuna wariya sai da in yi maganar Super Eagles ta Najeriya, bana maganar kowa kaza kaza. To in banda abin ku ba, abin da yake gabana ai da shi zan yi magana, ko ba ka ba da shi zan yi aiki sosai ma kuwa. Kuma dai kamar da na faɗa, wasannin ƙasashen nan ba wai suna burge ni ba ne, ni ma dai dan Najeriya ƙasa na ne, shi yasa nake maganar su. Magana ta gaskiya kenan, wallahi na ga muku gaskiya kenan, yau na tona kai na asiri. Amma da ba don haka ba, me zai sani yi maganar wani wasannin ƙasashe fi sabilillahi wa rasuli? Wasan da ba so muke ba, duk mun fi so kullum duk sati mu ga Madrid suna buga wasa, Barcelona suna buga, Manchester City, United, Liverpool, duk su ne damun mu kawai, da Arsenal suna buga wasa kullum. Yawa waɗannan wasannin ƙasashen ne kawai ana nuna kariya ne ƙwarai da gaske. Kuma ka san wasannin ƙasashen ne dole sai ka yi bincike akan kowace ƙungiya da kake son kai magana akai. Dole ne, in baka binciko ba wallahi ba za ka san komai akai ba. Kamar ƙungiyoyin nahiyar Turai din su ma haka suke. Amma ƙasar Nijar ta casa ƙasar Sudan har da ci 4-0, 4-0 suka musu a karawan da suka yi a wato wannan wasanni ne neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka. Ina ga jikan Shehu ne shi da kansa yake yin magana, yake cewa akwai wani bayani da zai kawo na kaza da kaza ba mutuwa da, amma ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Nijar ta doke Sudan, to don haka suna cikin biki, kuma hakan yasa ne to ya ɗauke. Nace subhanallahi. To amma dai abubuwan sai a hankali. To muna taya ku murna wannan nasara da kuka samu na casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Sudan har da ci 4-0. Kwarai ku da gaske. Eh, da dai ban san ƙasar Nijar nan suna da yaji haka ba, amma yanzu zan fara bibiyan su dan na ga akwai mutanen mu daga sassa daban-daban wanda suke bibiyan wannan ƙungiya ta ƙasar Nijar ƙwarai da gaske. Na san muna da mutane da dama da ƙasar Nijar wanda da yawa daga cikinsu suna ƙasar Libya, wasu suna ƙasashen da ke kusa da wannan yanki gabaki ɗaya. Amma dai a wannan mataki Super Eagles ta Najeriya ita ce kan gaba, kuma kun sani yayi. Kuma kuna goyon bayan Najeriya, maganar gaskiya. Kun san Najeriya mayu ne. Yawa, amma kafin mu je ko ina, mu je shagon Suleiman a wannan mataki mu karɓi wannan sako alabishi, idan mun dawo sai mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal.
Ina masu neman tunnel, tabbas sauƙi ya same ku a wannan mataki ƙwarai da gaske. Saboda idan kana buƙatar tunnel Super 25 kake so ko Super 30 ko Super 40, ƙwarai da gaske sauƙi ya same ka a wannan mataki, tunda fa tabbas akwai Suleiman wanda ya kawo maka bayani kai tsaye dangane da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel. Ba ma a wannan mataki ya tsaya ba, duk wani abu da kake buƙata wanda ya shafi tunnel gabaki ɗaya, kamar yadda Turawa suke faɗa wai pieces, zaka same shi a wajen Suleiman insha Allahu. Akwai azil na Super 25, Super 30 da kuma Super 40 duka a wajen Suleiman insha Allah, idan ka dangana zaka samu wannan abu gabaki ɗaya. Akwai azil na Dangote a wajensa ƙwarai da gaske. Kazalika ba fa a nan bayanin nasa ya tsaya ba ƙwarai da gaske, saboda akwai bayanai da suka shafi maganar spring na Dangote duka akwai a wajensa, akwai center tunnel 25 da 30 duka insha Allah in ka dangana wurinsa zaka samu. Kazalika akwai copper spring, wato shi ma a wannan shagon Allah da na Suleiman zaka same shi in Allah da wanda wannan copper spring din 30 akwai shi. Akwai plate na kan azil na super 30 duka akwai a wannan ɓangaren Allah da. Akwai clip ƙarami da babba kamar yadda Turawa suke faɗa wai small da kuma big, to akwai shi a wajen Suleiman in Allah ya da a daidai wannan lokaci. Kazalika a wannan wuri ma dai ba nan bayanin sai ya tsaya ba, saboda tabbas duk wani abu da ya shafi maganar hub da drum duka akwai shi na super 25 da 30. Akwai brass bushing wanda shi ma na super 25 da 30 akwai su a wajen Suleiman din Allah ya da, idan ka dangana shagonsa zaka samu ƙwarai da gaske. Kazalika akwai drum na Dangote wanda akwai inci 9 akwai kuma inci 7 insha Allahu idan ka dangana zaka samu. Akwai bayanin da ya shafi maganan beam na super 25 da kuma super 30, akwai center board da kuma washa duka a wajen Suleiman a daidai wannan lokaci. Duk wani abu da kake buƙata in dai wai harkan tunnel ne, ka je wajen Suleiman kawai an kulle ƙofa. Ba a ko ina yake ba, illa iyaka kawai ka dangana Nnamdi Azikiwe da bypass da ke sabuwar Fanteka. In Allah da kana dangana wannan yanki ko ka lalube shi a kan lambar waya 08064073720 ko kuma 07017615988. In Allah da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel Suleiman ya kama sauƙi, ka lalube shi domin ganin cewar ka samu bayani da ya shafi maganin harkar tunnel cikin kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata insha Allah.
To mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya da shagon Suleiman, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan mataki, wanda tabbas bayanai sun fara fitowa dangane da ƙungiyar ƙwarai da gaske a wannan hutu da aka tafi na hutun wasannin ƙasashe. Ka san ko a faifan bidiyon da muka wallafa, ikirarin magoya bayan ƙungiyar duk ya kare akan a cefano lamba 9, a cefano lamba 9. Ina game da Sid Muktar yayi wannan magana. Kabiru direban tirela ma an ba kuskure nake ba yayi wannan magana, duk da shugaban magoya bayan ƙungiyar ta Arsenal Barista Umar ya haƙura da lamarin ƙungiyar gaskiya. Na ga ya ce shi ya haƙura da fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ma tuntuni ya sallama. To, amma dai magana ta gaskiya shine rahotannin da suke fitowa yanzu sun bayyana cewa Arsenal ta sanya ɗan wasa Alexander Isak a matsayin ɗan wasan da take harin ɗauka na gaba a kasuwar musanyar ɗan wasa na ƙarshen kakan wasa mai zuwa. Shine lamba ɗaya. Kamar yadda bayanai suka tabbatar, kasan ko kasuwar musanyar 'yan wasan da ta gabata ma mun yi bayani kan Alexander Isak da zawarcin da ƙungiyar ta Arsenal take masa da yunkurin ta na ganin ta mallake shi, ta kashi cikin wannan tawaga, ta kama ta rawar gani, amma abin ya ci tara saboda kuɗaɗe da ake buƙata a kansa. Kuma dai ba ɗan ƙasar Sifaniya ba, ka san da ɗan Sifaniya ne yanzu Arteta zai kunna wuta sai an kame shi. To shine dai, amma a ƙarshe gashi bai je ko Chelsea da suka yunkurin ɗaukar sa ba, dan ka san a wani mataki ba Chelsea ta shirya biyan maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 120 da Chelsea take buƙata ta ɗauki ɗan wasa Alexander Isak. Har yarjejeniya ta fara ɗaukan ɗumi ba. Ban san me faru ba, ko Enzo Maresca ne da ya zo ya ce yana ganin zai fito da iyakar iyawar Nicolas Jackson, oho, sai Arsenal ɗin ta zo ta shiga kuma ita ma a ƙarshe ta gagara ɗaukar saboda waɗannan maƙudan kuɗaɗe. Amma ƙwallon da Isak yake ai ya kamata yi wannan farashin ku ne a yi yarjejeniya. Kuka sayi Declan Rice ma miliyan 100 da nawa goma ne ko 105, ba za ku iya sayan Alexander Isak miliyan 120 ba, kuma yana buga ƙwallo, yana zira ƙwallaye, kuma gashi ɗan matashi ne har yanzu da sauransa. Haɓa malam, ku saye shi, wannan masanin raga ne ba. Masanin raga ne na ƙwarai mako Alexander Isak ɗin yana ga maka in ya samu ƙungiya mai nagarta da suke haɗa damammaki, zaka ga ya ba da gudunmawar da ake buƙata a cikin sassanin duk ƙungiyar da ya tsinci kansa. Sosai ma kuwa, amma Arsenal yunkurin ta ba nan ya tsaya ba, dan an bayyana cewar ba maganan Alexander Isak kadai shine abin da ƙungiyar take yunkurin yi ba a wannan mataki. Dan ka san mun sani an bayyana cewar a wannan hutun wasannin ƙasashe da aka tafi Mikel Arteta tare da wato mahukunta Arsenal din za su dangana ƙasar Amurka domin ganin cewar sun gana da Kroenke, wato mamallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kenan, dangane da shirye-shiryen su na tunkaran kasuwar musanya ɗan wasa na shekara ta 2025 mai zuwa. To ina ga daga nan ne waɗannan bayanai suka fara fitowar na cewar Isak shine mutum na gaba. A gefe guda shi ma ɗan wasa Muhammad Kudus da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United yana cikin jadawalin jerin ɗan wasa da ƙungiyar ta wato Arsenal take kallo, wanda an bayyana cewar ita ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United wannan kuɗin fansa da take buƙata na fam miliyan 85 shine abin da har yanzu ta hau kujerar naki a kai. Ba ma Arsenal ba ne, an bayyana cewar jerin kungiyoyi daga sassa daban-daban, musamman ma har da Liverpool, duka suna zawarcin dan wasa Muhammad Kudus na ƙungiyar ta West Ham United. Amma Kudus an bayyana cewar farashin sa wannan fam miliyan 85 shine abin da West Ham United take buƙata. Ku biya kawai ku ɗauka, shikenan. Yawa, amma bai kamata ku siyo mataimakin Bukayo Saka akan fam miliyan 85 ba, kuɗin yayi yawa. In dai har mataimaki zaka siya wa Saka da gaske da gaske ba, gaskiya fam miliyan 85 yayi yawa ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya. Kasan shi sarkin yaƙin Arsenal Yusuf cewa ba ruwansa, shi kawai ana nan kuma za a ci gaba da tafiya, kuma gwagwarmayar da ake shine hanyar da ya dace. Yawa, saboda yana ganin cewa wai hakan zai tashi karsashin yan wasa, za su san abin da yake tafi a gaban su, kuma idan an gangara an shiga gangara, to kowa ya san cewar ba maganan gangarawa har sai an ƙure wannan gangara kafin kuma karkare ta baki ɗaya. To dangane da 'yan wasa da Arsenal take da mallakin su a halin yanzu kwa, tun daga shi tana zaurcin Kudus da Alexander Isak, bayanai sun tabbatar da cewar Benjamin White na ƙungiyar ta Arsenal ana sa ran cewar zai jinyin akalla makonni 10 ne zuwa 12 bayan wannan tiyata da aka masa. Kaga bayanan da muka samu na makonni 8 an samu sauyi a kansa a wannan mataki, saboda duk da har yanzu Arsenal bata bayyana mana a hukumance ga kwanakin da dan wasan zai na jinya ba, amma a haka rahotanni suke ta safa da Marwa na cewar Benjamin White zai jinya akalla makonni 10 zuwa 12 kafin ya kaɗe takalmansa ya kuma sake saka safarsa, ya ɗaure takalmi, ya zanzo, ya kuma dafa daga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din a wannan mataki. Ba a nan rikice kare ba kan maganar raunukan 'yan wasa kamar da ka sani. Declan Rice, an bayyana cewar karawar Arsenal da Chelsea dan wasan ya ja nemi wasu ƙwayoyi ne kawai na kashe zafi ya sha, saboda ya buga wannan wasa da karyayyar babban yatsa, babban yatsa da kake da shi a kafan ka nasa a kare take, kuma aka buga wannan wasa. Kawai ya ɗibi waɗannan ƙwayoyi ne ya zuba kawai domin ya samu wannan kwanciyar hankali ya kuma taka rawa, saboda karawa da Chelsea ne kuma a wajen gida. To shi yasa ƙungiyar ta Arsenal take ganin yana da muhimmanci ya buga wannan wasa, kuma aka ba shi dama ya tunkari wannan kara. An bayyana cewa da karawa ne da wata ƙungiya ba Arsenal ba zai ma buga ba.
A cikin rahotannin da suka fito kenan daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. To Kadiji, bayani kenan dangane da ɗan wasa Declan Rice. To Martin Odegaard da ya rufa kai ne asiri ya dawo. To shine dai. Amma ni duk ba na ba ka san waye ne kamata inganta kansa, wallahi Martinelli zai fara shan duk matsalolin Arsenal za su warware. Wannan damammakin da yake samu da yawa yana barin su shine inda gagarumin Arsenal matsalan Arsenal yake a halin yanzu. Kaga bayanin da ake ne lamba 9 lamba 9 lamba 9. Kai Havertz muna maganan yana barin damammaki ne a maganan gaskiya. Ba ma maganan Kai Havertz yana barin damammaki yayi. Amma kuma wa muke magana yana barin damammakin kullum? Dan wasa Gabriel Martinelli. To in haka ne dan wasan gefe zaka saya kenan. Saboda salon da Mikel Arteta shirya su buga, salo ne wanda yake buga lamba 9 ba wai yana da wani alhakin zira kwallaye da dama ba ne a kafadinsa. Alhakin zira kwallayensa kaɗan ne kuma bai kai na 'yan wasan gefe Bukayo Saka da Martinelli ba. Saka ɗan wasa ne wanda shi ya ma fi mai da hankali wajen haɗa damammaki fiye da zira ƙwallo a raga, amma a haka yana da lambobin da suka fi na Gabriel Martinelli kyau. Billahi lazi kawai shi dai Martinelli abin da zai nuna masa barin damammaki ne na yau daban, na gobe daban, na kuma jibi daban a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din idan ka dubi lissafin yadda yake. Allah ya kyauta. Shine kawai abin da za mu ci, Allah ya kyauta. Amma dai akwai matsala cikin sansanin Arsenal a wannan mataki idan har Arteta bai gyara shirinsa ba kuma bai daure takalminsa ta hanyar da ya dace ba a daidai wannan lokaci. To a sansanin Chelsea kafin mu bar birnin London gabaki ɗaya, mai tsaron ragar ƙungiyar Robert Sanchez wanda an saka shi akan wuta a kwanakin baya bayan nan, ana ta dura masa wuta saboda gwagwarmayar da yake a gaban raga ko in ce a cikin zarensa, yana taɓarin wato ƙwallaye, ana zira ƙungiyar ta Chelsea ƙwallaye a raga. An bayyana cewa yana da cikakken goyon bayan mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, musamman ma Enzo Maresca. Yawa, duk da cewar a wannan mataki mai tsaron raga Alisson Becker na Liverpool shine mutumin da guda ɗaya tak ya zama da cewar ƙwallaye da aka buga masa ƙwarai da gaske bai ture da dama ba idan aka lissafa a cikin kashi 100. Shi kuma ya buga wasanni wanda shi Alisson ɗin shine kaɗai mutumin da Robert Sanchez yake gabansa, amma shi kuma mai tsaron raga Alisson Becker ya buga wasanni guda 5 ƙasa da wanda ko in ce ɗan wasa mai tsaron ragar Chelsea Robert Sanchez ya buga wasanni kashi wato guda 5 fiye da wanda shi Alisson Becker ya buga. Amma duk da haka shi kaɗai ne ɗan mai tsaron ragar da kai bari wannan Sanchez. Ka san Abubakar Umar ɗin kanki idan ka ji jawabin sa ma ya jawabi ƙwarai da gaskiya kan wannan Robert Sanchez ba. Wallahi shirme ne. Shiriri tar banza ne kawai billahi lafi. Allah kyauta. Sosai ma kuwa ku je ku nemi mai tsaron raga. In za ku sayi mai tsaron raga ku sayi lamba 9. Shikenan. Nicolas Jackson ma dai kwanakin baya bayan nan mun daina magana yana barin damammaki, amma dai malam ku je ku sayi lamba 9 kawai. Shine rufin asirin ku a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan mataki. Bari mu zuba ido mu gani lamarin zai kasance. Ka san Chelsea tunda matsalolin suka ragu ba, damuwoyin su suka ragu shikenan. Shikenan sai kaga rahotanni suna ɗauke kafa a cikin sansanin ƙungiyar, ba a wani cika samun su da dama ba, musamman ma a wannan mataki da ake hutun wasannin ƙasashe. Amma na ga wannan Estevao Willian din nasu, yaron nan shege ne, billahi lazi. Na ga maka kaga su wannan Endrick din da ake zuga duk ya fi su, billahi azim. Duk ya fi su. Wannan amma ta aka Chelsea suka sai Estevao nan? Messi ta aka Chelsea suka sai yaro da? Maganar gaskiya. Duk ƙungiyoyin nahiyar Turai suna kallo Chelsea suka ɗauki yaron nan, haba Allah. Gaskiya an kwafsa da yawa. Wannan yaron shage ne, billahi lazi. Shage ne na ƙwarai. Bari ya zo nahiyar Turai. Kwarai ko da gaske bari mu jira mu gani. Amma halin yanzu bara mu je shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu karɓi ruwa mu sha. Alabashi idan mun dawo sai kuma mu ɗora sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta duka dai a cikin
Namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali za ka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe za ka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta shagon Bala Special Suya tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, mu dangana sansanin Liverpool a wannan mataki, inda a wannan sansani na Liverpool ƙwarai da gaske an bayyana cewa zai yi wuya. Eh, ƙwarai da gaske zai yi wuya, kuma abin zai kasance kamar wani abun mamaki idan har Liverpool ta yi yunkuri a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu ta inganta tawagarta. To an bayyana cewa Arne Slot ya yarda da tawagarsa tare da yin imanin cewa yana da dukkan wasu kayan aiki da ake buƙata a cikin wannan sansani na Liverpool na ganin ya kai ga tudun mun tsira a wannan kakar tare da lashe manya-manyan kofuna. Kaga Abba yana ta baki. Suna da coach mai kaza, suna da coach mai kaza, suna saman teburin gasar zakaru, suna nan a saman teburin gasar Premier, an yi kaza, an yi kaza. Na ce masa ai yanzu ba magana ce ta aita wani bayani a cikin sirri ni kaɗai na sani ba. Asirin kowa tunuwa bai. Za ka yi bayani sai mu je mu ɗauko maka faifan bidiyo mu kawo maka mu ce maka to ka ji abin da ka faɗa a wuri kaza. Yawa ko duniya kowa ta ji, mutane sama da dubu nawa sun kalla. Kaga babu maganan ƙarya ke da fa. To shine dai. Yawa kakan wasa ana tafiya riga na jikewa kafa tana tsami, gashi ana Slot ya ce ya da togarsa ko to ai magana ya riga da ya kare. Eh, ai rana ko ba ta ƙarya sai da me uwar ya ta ji kunya, wanda wannan uwar ya ga maka Abba ne lallabi shi ne. Amma kaga Alkasim ya rufa kansa asiri, ya ce wallahi shi ba shi da wani tabbacin cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za ta iya lashe gasar ajin Premier. Ya raba kafa ya ce kashi 50-50. Suna iya lashe kofin, suna iya rasa, saboda shi yana jin bayani na kullum kuma ya yarda da bayani na cewa ƙungiyar ta Liverpool ba ta gamsarwa. Wallahi ya yarda, ya saya. Yawa ya saya. Kuma shi ma ya hango ne shi yasa ai in dai sunanka ba Abba ba ne baka bari san Liverpool ya rufe maka ido ba za ka ga abin da nake faɗa. A radin Allah ina ga maka. To bayani na gaskiya shine Liverpool an bayyana cewa a wannan mataki tana yunkuri na ganin cewa ta ajiye dan wasa Muhammad Salah, tana son Mo Salah ya zauna. To yanzu an kai ga matakin da ya rage wa ɓangarorin guda biyu. Salah, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da jami'insa su zauna su kulle yarjejeniya akan maganar albashinsa, kuɗaɗen garaɓasa da zai samu da kuma yanayin tsayin wannan contract. To gaji rikicin. Ni ba ni tunanin ma maganar kuɗi zai zama matsala wa Salah a cikin Liverpool ba, amma shekarun da zai shafe yana murzale da yawan shekarun da za a sanya masa a cikin contractinsa, ni ina ganin shine inda rikicin yake a cikin wannan tattaunawa. Dan mun ji bayanai da suke cewa 2022 ko in ce shekara biyu, wasu bayanai sun ce shekara ɗaya, haka dai ake ta safa da Marwa. Salah na son biyu, ana so a bashi ɗaya. To kaji inda rikicin yake a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Amma bari mu gani, mun yi bayani sosai dangane da contractin Mo Salah lokuta da dama. Eh sosai, bari mu ajiye shi wannan. Za a ci gaba da samun bayanai ƙwarai da gaske, kuma za mu zo mu ci gaba da warware bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Liverpool a daidai wannan gabar. Kafin mu tsallake Liverpool, an bayyana cewa tattauna tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Trent Alexander-Arnold na ci gaba. An yi imanin cewar kasuwar musanyar 'yan wasa na shekara ta 2025 nan ne. Eh nan ne lokacin da wannan abu zai faru dangane da maganar wato sauyin shekar ɗan wasan zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Kasan wannan rahoto yana yanka zuciyar magoya bayan Liverpool ba. Yana yanka musu zuciya. Kwarai ko da gaske yana yanka musu zuciya matuƙa. Amma Madrid ba ruwansu, su hankalinsu a kwance ke, har so suke ma kasuwar musanyar 'yan wasa na 2025 ɗin ta zo ɗan wasan ya ɗauki jakarsa daga sansanin Liverpool ya dangana birnin Madrid daga zaran wannan kontragi nasa ya kare. Dan kasan yanzu ba shi da kontragi a Liverpool daga zaran an karkare kakar wasa ta bana. To su kuma abin da suke hari kenan, tana yin ruwa sai su jika masa ko ina ya zama rijiya kawai sai fada. Abin da za su yi mai kenan, sai su ɗauko shi kawai
Sai birnin Madrid. A to an bar Liverpool a ina? An bar su a ruwa ƙwarai da gaske a wannan mataki. To a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, wanda mun san tabbas raunuka sun yi kace-kace wa ɓangaren tsaron bayan ƙungiyar, musamman jerin 'yan wasan tsaron baya ta tsakiya, dan wasa David Alaba wanda shine kan gaba a cikin jadawalin jinya, wanda shine ƙungiyar take fatan cewa zai da nan ba da jima ba. To an bayyana cewar dan wasan ana sa ran cewar zai iya shiga sansanin atisayen tawagar ƙungiyar ta Real Madrid, tawagar 'yan wasan ta baki ɗaya nan da makonni 2, kuma ana ganin cewa shekara ta 2025 a nan ne Madrid ta ɗora yaddanta, a nan kuma ta ɗora yaddanta akan ɗan wasa David Alaba na cewar zai da fagen daga a 2025, wanda ana ganin cewar ana tafiya ana bacci ana tashi dawowansa tana ƙara matsuwa, wanda an bayyana cewar maganar jingine takalma bai shiga lissafin David Alaba ko na minti guda ba. Waɗannan rahotanni da suka fito duk bayanai ne kawai na shakulatin ɓangaro na cewar Alaba ya haƙura da lamarin, zai kuma jingine takalmansa na takalida. David Alaba an bayyana cewar a wannan mataki dan wasa ne shi wanda fa kamar da muka gani ya riga da sansanin atisayen ƙungiyar ta Real Madrid daga saka takalma sau ciki ya dawo saka takalmin ƙwallo, kuma yana taka ƙwallo daga lokaci zuwa lokaci. Shi yasa fatan Madrid ke karuwa kansa na cewar zai da nan ba da jima ba. Fatan su kenan kai tsaye. Yawa, saboda daga zarar dan ƙwallo kowane irin rauni ya samu ya zama na cewa ya daina saka takalmin ƙwallo kuma ya da fara saka, to abin da ya rage kawai shine a tantance lokacin da dan wasan zai koma fagen daga kai tsaye. Dan ka san ba ma saka takalmin ƙwallo har ƙwallon yana bugawa. Kawai dai ka san lallaba kafan ake dama da yake ya ji dogon rauni, to dole ne sai an lallaba ta, kuma kafan gwiwansa ne ta kace kace, to dole sai an lallaba ta na ganin ta kammala haɗewa, ta kammala ɗinkewa, ta murmure, ta wartsake gabaki ɗaya kafin ya dafa fagen daga ya ci gaba da murzali da ko ya daɗin ma lallaba shi da ai kamar yadda kake ganin Madrid da Barcelona tana lallaba dan wasa haka su ma za su lallaba. Gavi yaro ne, wannan kuma tsoho ne, to kaga dole ma nasa sai ya zama da cewa an mai da hankali sosai kafin a sahale masa ya dafa fagen daga a ci gaba da tafiya ƙwarai da shi. Alphonso Davies na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich an bayyana cewa yanzu bayanai sun nuna cewa yarjejeniya ta riga da ta kullu tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Lokaci kawai ake jira. Sosai mako wanda yanzu an bayyana cewa ƙungiyar ta Real Madrid hankalin ta fi karkata ne kan Trent Alexander-Arnold a cewar wannan rahoto da ya fito dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Ka san fa su fa mutanen fa sun mai da hankali akan kasuwar musanya 'yan wasan nan ƙwarai da gaske, dan sun san akwai rikici a cikin sansanin su ko shakka babu, kuma sun fi zuba ido akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich da Bayer Leverkusen. Kaji mun yi bayani kan dan wasa, wato dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern din Alphonso Davies a wannan mataki da Madrid take hari. Kaji bayani kan dan wasa Trent Alexander-Arnold. Gashi yanzu rahotanni sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana kallon Joshua Kimmich na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Idan har bata samu nasarar ɗauko wasu 'yan wasa da take hari ba, to ana ganin za ta yi yunƙurin cefano Joshua Kimmich na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina Bayern Munich. Kaji bayan bigo? To Florian Wirtz, mun ka bayanai ƙwarai da gaske dangane da Florian Wirtz, wanda Abdullahi na Bala Special Suya da safe ma ya kira ta korafi Toni Kroos ya tafi, za a iya mai gurbin sa, Ronaldo ya tafi, an ci kofi an yi kaza. Ka manta Toni Kroos yanzu kafin a mai gurbin sa a Madrid, ai ka san wahalar da aka sha kafin a mai gurbin su Ronaldo ba, duk da su ba mai gurbin sa aka yi ba, kawai dai an samu waɗanda suke taka rawa ne shikenan. Dan Vini har ya jingine takalman sa na takale da Allah ba zai ci ƙwallo 50 a kakan wasa ɗaya ba. Kaji na rantse baka, ai an gama irin waɗannan ƙwallon sai jifa jifa irin yadda su halan suke. Kaga shi ba tsawwala masa ba a 50 na bar shi, wanda kakan wasa zaka ga Ronaldo ya sha ƙwallo 60 70. Haba mala, akwai kakan da Cristiano a gasar La Liga Ronaldo ya buga wasa 35 ya ci ƙwallo 48 a La Liga kawai. Kuma yayi wannan kakan wasa biyu ne ina ga wannan. Akwai wanda suka yi wani haukan su shi da Messi, ɗaya ci 46 ɗaya ci 58 a wasa 37 bakwai. Wannan ba mutane ba ne. To shine kai kana mani bayanin ka ne ka amma Toni Kroos jan wuya ne. Toni Kroos shi ma asalin a mataki a kuma sahu tare da ɗaki ɗaya suke da su Cristiano Ronaldo wajen maganar mai gurbi ba da kuma rawar da suka taka. Kai kana ɗan Madrid amma kana abu kaman baka san me Toni Kroos ya baku ba. Kana wani abu kana ka san kai ma na san kana da irin naka adawan a kai kai kake yin ta, wanda mu kaɗai muke gane irin adawan da kuke yi ku. Billahi saboda gogaggiyar adawa ce, gogaggen ɗan adawa ne kai na sani. Yawa kuma kana kawo bayanan ka ne mataki mataki a cikin sassanin Real Madrid, wanda in muka shuru muna nazari muna gane abin da kake ƙoƙari. Shi yasa wani lokaci mu cika ba da ansa da wuri ba, sai mun yi nazari akan lamarin mun gane inda mutum ya dusa tukuna. To bayani shi ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid an bayyana cewar tana kallon ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr Aymeric Laporte. Mun kawo wannan bayani a kasuwar musanyar ɗan wasa da ta gabata. To bayanan sun tabbatar da cewar a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sai ta yi yunkuri na ganin cewar ta san yadda za ta yi da maganar kuɗaɗe da ɗan wasan ke ɗauka. Dan yanzu haka yana karɓar euro miliyan 20 a matsayin albashinsa, wanda babu wani kuɗin haraji a kai ko na minti guda.
To Madrid ba ta so a kai ga wannan mataki, kuma tana so ta ɗauki ɗan wasan a watan Janairu ne. Kuma in har suna so su ɗauki wannan ɗan wasan, an bayyana cewa to dole sai sun biya kalan wannan kuɗi ko fiye da haka kafin a sallamar musu da ɗan wasan Aymeric Laporte na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr. Aymeric Laporte an bayyana cewa yana son danganawa Real Madrid, yana son ƙungiyar kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar, amma an bayyana cewa sai dai in Madrid za ta yanke hukuncin biyan wannan kuɗin albashi euro miliyan 20 cikakke, ko kuma ƙungiyar ta Real Madrid da kuma ɗan wasan kowa ya haƙura. Shine kawai bayani abin da rahotanni suka ce kenan a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Kaga mun yi Bayern Munich biyu, mun yi Bayer Leverkusen ɗaya ko, to barka ji Bayer Leverkusen da biyu. Sun mai da waɗannan bayan ɗin kawai nasu wani kaman gidansu ne a cikin birnin Madrid ɗin ƙwarai da gaske. Xabi Alonso an bayyana cewa zai bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen a ƙarshen kakar wasa ta bana. To Real Madrid tare da Bayern Munich an bayyana cewa su ne jerin ƙungiyoyi guda biyu waɗanda ɗan mai horaswan zai mai da hankali na ganin cewa ya karɓa aikin da su. To shi me sunansa wannan ɗan shirmen mana Vincent Kompany, shekaransa nawa ne ma a cikin ƙungiyar ta Manchester City, har mutane suna tuntuɓar mutane dangane da mai gurbinsa. To shine dai Allah da ya kyauta. Bari dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance ƙwarai da gaske dangane da waɗannan jerin bayanai da suke fitowa a daidai wannan gabar a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Bayern Munich dangane da Vincent Kompany a daidai wannan gabar. Kai kafin mu tsallake waɗannan bayanai, ko in ce mu tsallake su ma baki ɗaya, mu tafi birnin Paris ta ƙasar Paris, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Sosai ma kuwa, saboda Lucas Hernandez da ya samu wannan mummunan raunin, an bayyana cewa da alama zai da sansanin atisayen ƙungiyar ta PSG a wannan mako, ko in ce a ƙarshen mako mai zuwa. Bayan hutun wasannin ƙasashe ake sa ran cewa shi ma zai ɗan ɗaura takalmin zai shiga cikin sansanin atisayen ƙungiyar jimilla baki ɗaya. Dan wasan an bayyana cewa baya jin wani ciwo dangane da wannan rauni, ba wani zafi, ba zogi ko na minti guda, inda bayanai suka tabbatar da cewa ya zarce lokacin da aka shirya masa aka kuma zabar masa na ganin ya zauna a fagen jinya, wanda ana ganin tuni ya riga shiga atisaye tare da karamar ƙungiyar ta PSG matakin 'yan ƙasa da shekara 21. Ba nan za mu rikici da PSG ba fa, sai an zo kan matakin dan wasa na Fabian Ruiz. Bayanai sun tabbatar da cewa Ruiz ya riƙe darar mutanensa, wannan shine karo na biyu da suke jaddada haka. Wai suna ganin dan wasan ba shi ba ne yake buga ƙwallo ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG kuma ya je buga ƙasar Spaniya. Yana fitowa a matsayin wani dan ƙwallo daban ne ƙasar Spaniya kuma yana ba su guduma 100%. Wanda abin da waɗannan mutane mahukunta a sansanin ƙungiyar ta PSG suke dako kenan daga wannan dan wasa, kamar da bayanai suka tabbatar. Wai an bayyana cewa suna tsammanin abu da yawa fiye da abin da dan wasa yake bayarwa, kuma suna sa ran cewa zai inganta rawar da yake taka PSG, duk da cewa akwai gasa mai ɗumi a tsakiyar fili a cikin sansanin ƙungiyar ta PSG dangane da buga guraben tsakiyar fili, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Laifin waye ne? Laifin mai horaswa ne mana. De La Fuente ne yake amfani da salon da ɗan wasa yake samun kwanciyar hankali a ciki ya buga kuma taka masa rawar da yake buƙata. Shi kuma Luis Enrique ba wannan yake ba, dan mun ji korafi yan ba kuma ta ba dangane da yadda ƴan wasan masu kansu suke nuna ɓacin rai tare da takaici dangane da yanayin yadda abubuwa suke tafiya a cikin wannan sansani. To ka ji bayanin dai. Ka dai ji bayanin kai da kanka. To ba sho Fabian Ruiz ɗan ƙwallo ne. In ba kwa so ku sayar wasu, shikenan za ku zo ku yi nadama da idan da aradu za ku tuno bayanin nan. Eh, za ku tuno bayanin nan. Mu je zuwa dai. Mu je zuwa kai mu koma birnin Barcelona da ƙasar Sifaniya kafin mu dangana birnin Manchester mu karkare bayanan gabaki ɗaya a wannan mataki. Dani Olmo ya yi bayanai ƙwarai da gaske dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin sansanin Barcelona a wannan kakar, musamman karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a filin wasanta na San Sebastian. Ya bayyana cewa ƙwarai da gaske sun fuskanci ƙalubale a wannan wasa. Shi da kansa Dani Olmo ya bayyana cewa ba su fito akan matakin da ya kamata a ce sun tunkari wannan wasa ba. Ya ce suna buƙatar inganta kansu. Yawwa, saboda a wannan kakar akwai sauran wasanni da dama kuma akwai sauran abin da za su iya bayarwa na ganin sun ƙayatar da magoya bayan ƙungiyar a hukumance dangane da rawar da suke taka a wannan kakar wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ba a nan ɗan wasa Dani Olmo tsaya ba. Dani Olmo ya bayyana cewa yana da cikakkiyar ƙwarin gwiwa dangane da tawagar Barcelona. Eh, kuma ya bayyana cewa ƙungiyar ta san me ya kamata a ce ta yi, kuma 'yan wasan sun san me ya kamata a ce sun yi domin su mai da hankali na taka rawar gani a filin wasa. Ya ce yana sa ran cewa zai ci gaba da murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona har watan Janairu. Kuma yana sa ran cewa zai ci gaba da murza leda wannan ƙungiya 100% saboda yana da yadda akan ƙungiyar ƙwarai da gaske, bai damu ba ko na minti guda. Ba an kullo wata yarjejeniya mai kauri ba. A to yarjejeniyar da aka kullo na euro miliyan 120 da wani abu nan ba samu an yi maka rajista akan da ba, to sai shi za a yi. A maganar gaskiya dai Dani Olmo, ka maka rajista kawai shikenan a ci gaba da tafiya. Tunda lokacin fa su Nura Wailare na gama sun nuna takaici, su Nura Wailare fa in na zo na same shi nake mun bayani.
Ya min bayani yadda nake so, ni na gamsu da bayanin da ya ka, amma da ya zo ji bayanin da wasu suka sai zo na ce min ba haka ba. Nace masa ka kwantar da hankalinka, ai ba a gama ba, yanzu aka fara ai. Mu dai je zuwa kawai shine abin da yake a daidai wannan lokaci, amma na tafi hutu daga yin wannan faifan bidiyon tsakani da Allah dai. Sai nan da wani ɗan lokaci in na huta na manta da wahalar da na sha sai mu dawo zuwa ci gaba. Kai ka bari, billahi lazi, duk da dai aiki na ne amma ni nake ta korafi a nan, to ka gane cewar fa ido ya rena fa. Ka bari wallahi ido ya rena fata. Kai a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona har yanzu ne dan wasan ta na gaba Ferran Torres an bayyana cewar dan wasa ne wanda ya riƙe wuta a sansanin atisayen ƙungiyar wajen ganin cewar ya dawo ya ci gaba da nuna iyakar iyawansa, kuma yana harin karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta de Vigo bayan hutun wasannin ƙasashe. A nan ne yake sa ran cewar zai dawo ya ɗaure takalminsa a ci gaba da kai ka da shi a cikin sansanin ƙungiyar dan wasa Ferran Torres da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ansu Fati shi ma an bayyana cewar dan wasa ne wanda ana ganin cewar ƙungiyar ta Barcelona a wannan mataki ta yi yunkurin cefanar da shi, amma raunukansa shine abin da ya hana ƙungiyar cefanar da shi a kasuwar musanyar 'yan wasan da ta gabata, wanda ana ganin cewar dan wasan ma yanzu yana fuskantar wani ƙalubale ne na musamman kafin ya dafa fagen daga ya ci gaba da murzali. Da kasan Ansu Fati fa matsalan da ya samu shine ko rauninsa na farko da ya samu, na wannan mummunan rauni da ya samu a gwiwansa na farko kafin ya zo ya samu na biyu, daga nan bai ƙara gina jikinsa akan matakin da ya dace ba ne. Shine matsalan, bai koma sansanin atisaye ɗakin ɗaga nauyi ya gina jikinsa da kyau ba ne. Shi yasa kullum zaka ji ya samu rauni a nan, rauni a can, rauni a nan, rauni a can. To shine inda matsalar ke, da a ce ya gina jikinsa da kyau duk da zai tsere waɗannan ƙananan ƙananan raunukan kuma kaga yana buga ƙwallonsa cikin kwanciyar hankali. Yawwa, kuma matsalar maganar gaskiya shine ko a Barcelona ana tara 'yan wasa, ana tara wasanni da dama wa ƙananan yara. Shi yasa ake samun rawan irin waɗannan munanan raunuka na gwiwa. Kaga Marc Bernal ma jikinsa ne kaga da ɗauka. Shi yasa kafan ya ba da wuri, saboda kafan ba za ta yi ɗaukan jikin da kuma aikin da ake bata ta yi ba. Shi ma Ansu Fati haka ne. Kuma abin da muke tsoron wai Lamine Yamal kenan a cikin sansanin ƙungiyar. Ka san waye taimaki Pedri? Allah ubangijin da ya halicce shi shine ya taimake shi ya kuma tsiratar da shi daga wannan abin. Wallahi tallahi shi ya tsaye, amma ka san shi ba lokacin Pedri babu ciwon da bai ba. Har idansa idan ka gani zaka rantse ka ce kai wannan sikila ya kama shi. Amma da yake Allah ne mai bayinsa kuma Allah ne yake gina kowa yake duk, kaga yanzu lahiyar salau ya murmure, kuma ana tafiya ne ma yana ƙara inganta kansa yanzu. Dan ka san Pedri duniyan ƙwallo ne billahi lazi, sai dai bai riƙe ta ba dan bala'in nan. In dai ko ƙwallo tana nan aka bashi zaka ga cewar dan wasa ne shi mai nagarta kuma zai saka abubuwa su faru a duk lokutan da yake buƙatar su faru. Kaga idan suka haɗa Ansu Fati nan suka kakkaɓe shi, su haɗa da Frenkie de Jong, su tabbatar da cewar wannan mummunan contract da yake kai an karkaɗe shi akai, an kore shi. Yau kaga waɗannan biyu in aka rabu da su za a samu sauƙi matuƙa a cikin sansanin Barcelona. Kowane irin gwagwarmaya ake fuskanta. In ni ne ma har da Ferran Torres zan haɗa. In akwai yadda za a ƙasar Sifaniya su saye shi ko su saye shi, dan a nan ne in ya je sai ka rantse ka ce Pele ne ya dawo. Ƙwallo kawai ke zira. To je can kawai in za su saye shi je can, to falilla in ma dai ina zai je to ya su ya su. Amma ni ba ruwana, kawai ya tafi a bani kuɗi shikenan, sai a buɗe ƙofa a ci gaba da cefano 'yan wasa masu nagarta a daidai wannan lokaci. Kai mu je birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United za mu faru. Bari yi zagi sosai ma, kuma zagin kasuwa zan yi ba, 'yan Manchester zan zaga sosai. Saboda Scaloni mai horas da 'yan wasan ƙasar Argentina ya yi magana dangane da ɗan wasa Lisandro Martinez yadda aka yi janye daga cikin tawagar ƙasar Argentina a daidai lokacin da suka tafi fafata wasannin ƙasashe. Ya bayyana cewa ba su yi tsammanin Lisandro Martinez zai tsinci kansa a irin wannan mataki da har ya dangana tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina haka ba. Ya ce sun bincika sun ga ɗan wasan yana da matsala ne a ƙasan bayansa kaɗan, wanda sun gane cewar wannan fa idan aka ba shi dama ya buga wasa tabbas matsala ne. Kuma ɗan wasan an bayyana cewar ya zo yana ɗan jin zafi dangane da wannan rauni da ke ɗauke da shi, wanda ya bayyana cewar daga baya raunin ya ƙaru zafin, kuma ɗan wasan ya yi ta ƙorafi a kai, wanda hakan yasa suka tabbatar da cewar yana ɗauke da wata matsala da babu yadda suka iya, sai dai su kora shi ya koma birnin Manchester ya je ya murmure a can ya kuma shirya tunkaran wasanni. Kaga abin da ya sa Ruben Amorim ya zo da mutanensa ba kenan. Ya zo da wani mutumi na musamman wanda ya ƙware akan wannan aiki, sharhinsa kenan kuma ɓangarensa kenan ne binciki lafiyar 'yan wasa. To amma tsaya, likitocin Manchester ina suke da har suka bar ɗan wasa ya tafi sansanin ƙungiyar ƙasarsa tare da rauni? Wasu suna ƙarya ana ajiye su ba, wasu suna fito da uzurrurruka kawai na ganin cewa sun ajiye 'yan wasan su. Waɗannan kaga ba tsabaragen ba san me suke ba, ɗan wasan su suka ɗauka wanda yake fama da rauni suka tura shi ƙungiyarsa ta ƙasar Argentina ya je ya buga wasa. Ta yaya?
Dan ma Allah ya taimake ƙasar Argentina suna da tausayi ne ai. Aradu da in yayi shiru ba ƙorafi kawai za mu ce ɗora safansa ne shiga fili a jituwa ko a jibga mara allura. Ka san akwai wani lokaci da ƙasar Ingila suka yi allurori 16 ne ko ina ga wa Phil Jones, lokacin Jose Mourinho ya zo sansanin menene tattauna da manema labarai yayi ta zage-zage ransa ya ɓaci. Daga lokacin da za a fara wasa a atisayen nan a koma a shiryo a dawo aka masa allura kusan 5 ne ko 6 in ba na manta ba. To ranar Jose Mourinho ransa ya lalace, lokacin Jones yana bala'i a United ne. To abin da suke so su kenan tare da Lisandro Martinez ɗin ina ka. Na ga maka dan Allah ya rufa musu asirin Argentina suna da mutunci ne ma da tausayi. Allah da mu kawai za mu ce masa kai shiga. Zaka iya buga kawai kar ka da barin amma allura gobe da safe wasan yana da muhimmanci sai ka je ka buga. Shikenan to ka dai ji bayani. Ban san wannan ƙungiyar su abin yaya za ta kasance musu ba gaskiya. Duk da ka ji bayanin sa sanar da shi da su manya haƙuri suke ta bayarwa magoya baya a kwantar da shi da su Mahmud Garba a kwantar kaza kaza wa mutu a dawo gwagwarmaya ne yau daban da gobe ka san lamarin sai hankali sai hankali. Manchester United yanzu sun koma yan ba da haƙuri yan ayya ayya kenan yanzu za a ce musu kai Allah ya sauke. Allah ya ga maka Alhaji Aliyu Sale ne zo yana bayanin sa. Ni Alhaji Aliyu Sale na mutanen Gombe, Alhaji Aliyu Sale Gombe mahuta sosai shine zai wai yana zagi su wai kullun su nake saka a farko mene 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 ka nace masa ai su abin tausayi ne a tausaya musu kai a bar su a farkon nan shine rufin asirin su. Ruben Amorim an bayyana cewar mai horaswa wanda suke fatan zai farfado da ƙungiyar ya shawo kan matsalolin da take fuskanta ya kuma dawo da ita kan matakin da muka san Manchester United take. An bayyana cewar Amorim zai yi horas da 'yan wasa a sansanin atisaye karo na farko a ranar Litinin mai zuwa, wanda ana sa ran kafin nan mai horaswan zai samu takardar lasisinsa na aiki wato bizansa kamar da bayanai suka tabbatar. Manchester United dai an bayyana cewar a halin yanzu tana sa ran cewar daga zaran ta samu wannan bayani za ta tabbatar da jerin mutane wanda za su yi aiki tare da Ruben Amorim gabaki ɗaya. Daga zaran ya zama da cewar su ma an sahale musu sun samu takardun bizan su, wanda an bayyana cewar babu sauri a halin yanzu a cikin lamarin United saboda wannan hutun wasannin ƙasashe da aka tafi kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Kaga Amorim ko har yanzu dariya yake. Wallahi an kai shi Old Trafford ya kalli hotuna ya je ya kalli filayen wasa kofuna da United ta ci ƙarƙashin Alex Ferguson, rawar da suka taka a shekarun ne ba abin da sai washe baki ke ta yi. Nace Allah sarki mutumina, baka san tashin hankalin da yake gaban ka ba. Waɗannan mutanen kar ka za su yawa kar ka za su sai ma ka je ɗakin jinya, ko da yake ya je ɗakin jinya nan ba ya haɗu da su duk shawan na ga maka. Wallahi ya je ya kansu da su Lenin Yoro, duk da shi Lenin Yoro har yanzu bai buga ƙwallo ba, amma duk ranar da yaron nan ya ɗauki takalmin sai ya shiga filin daga na ga maka wallahi Madrid sai sun yi nadama. Yawwa Madrid ni dai ban tsaya na wani bincike shi da kyau ba, amma na gane akwai ɗan ƙwallo a wurin yanayin yadda duka masu horaswa kowa ya yarda da cewa shi ɗan wasa ne na baya na musamman kuma mai nagarta. Zan so in gan shi a cikin salon da shi Amorim yake so amfani da shi, uku a baya, huɗu a tsakiya, uku a gaba. Yawwa kada kuma ya zama da cewa idan ya zo Amorim ɗin nan ya taimaki kansa kar ya amfani da su Marcus Rashford ɗin nan, Allah su za su kore shi, musamman ma Rashford. Kaga wannan Garnacho da muke zagi muke rinawa a rado shi zai buga, musamman idan ya samu horaswa mai kyau. Ya zama da cewa ya yi fara yanke hukunci akan matakin kenan ya gama zama dan ƙwallon saboda yana da dukkan abin da ake buƙata. In kana da dan ƙwallo a gongon lamba ka je ka tambaye shi ne yafi tsana ƙwallo, zai ce maka mutumin da zai ta ɗaukan ƙwallo yana tunkararsa. To Garnacho kenan zai ɗauki ƙwallo, in zai ɗauka sau 10 zai ta sace zan je ka biyo ni ko ka hana ni tafiya. To sun tsani irin wannan, kafin ka shirya zaka ga shi kawai ya taho, kuma gashi irin wannan ba sa gajiya. To Amorim din dai zai dage gyara yaron nan na ga maka manta da lamarin Marcus Rashford. Rashford shirme ne billahi lafi. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato Ingila tare da Manchester City, Lee Carsley mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila ya mai da martani wa Pep Guardiola dangane da sukansa dai kan raunin ɗan wasa Jack Grealish lokacin da wato ƙungiyar Manchester City aka bayyana cewa an zaɓi Grealish ya dangana ƙasar Ingila ya murza mata wasa. To Lee Carsley ya bayyana cewa tabbas likitocin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila suna magana ko da yaushe tare da jerin ƙungiyoyi daban-daban. Ko da kuma kowane irin wasa ne za a fafata, ko da kuma akwai wasannin ko babu, suna ganawa. Ya ce ko da yaushe suna ganawa kuma suna karɓan bayanai daga sassa daban-daban kan maganar raunukan waɗannan 'yan wasa. Ya bayyana cewa likitocin ƙungiyar ta wato ƙasar Ingila suna da mu'amala mai kyau tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Kuma ya bayyana cewa hakan ya kasance a kodayaushe shine abin da suke, kuma suna ganin cewa suna shirya 'yan wasan akan matakin da ya dace domin ganin cewa ba su rasa wasanni da ya kamata a ce sun buga ƙasar Ingila ko sansanin jerin ƙungiyoyinsu ba. Ya bayyana cewa Jack Grealish ɗaya daga cikinsu ne kuma ɗan wasa ne wanda za su bibiyi lamarinsa Kafin kuma su san yadda za su yi da shi, tunda ya tabbatar da cewa yanzu sun riga sun bincika kuma sun tabbatar da cewa sun tura shi ya koma gida saboda sun gane cewa yana ɗauke da rauni. Ka san fa Grealish nan ko akwai takun saƙa mai nauyi ne yanzu tsakaninsa da Pep Guardiola, maganan gaskiya kenan. Yasa duk ake ta wannan muhawara. Bari mu gara daga hutun wasannin ƙasashe inda lamarin zai kasance. Kai a daidai wannan lokacin duka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.